Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin Altakawa Research and Herbal Medicine Center da muke kawo muku magunguna daga tsirrai. Da fatan za ku gyara zama domin jin fa'idar matsala ta sanyi na infection a jikin ɗa namiji da kuma jikin mata. Kowa ya kamata ya duba kansa domin lafiya ita ce jarin kowane ɗan adam. Ciwon infection a jikin mace ko namiji. Wannan matsala na ta ƙaruwa wajen haddasa rashin fahimta a tsakanin ma'aurata, wanda aure ya mutu da yawa a sakamakon wannan matsala. Ya zama dole magidanta su tashi tsaye su nemi magani da matakan rigakafi bayan an samu warakar matsalar. Abin tausayi a kan wannan matsala, mafi rinjayen waɗanda suka kamu da wannan matsala sun samu ne ta dalilai guda biyu. Ko dama tun asali kafin su yi aure mazan sun yi istima'i ko matan, ko kuma matar ce ta ɗauko a banɗakin wani gida da wani dalili ya kai ta. Cuta ce da kowa zai iya sanya wa kowa cikin ma'auratan idan ɗaya ya samu. Wajibi ne a nemi magani a wajen masana na ƙwarai. Alamomin infection ga mata: Na ɗaya, jin zafi lokacin jima'i. Na biyu, fitar farin ruwa. Na uku, ƙarancin sha'awa. Na huɗu, tsagewar fatar al'aura. Na biyar, dawowar sperm wato maniyyi lokacin da ake yin jima'i. Na bakwai, jin zafi lokacin fitsari. Na takwas, wahala lokacin al'ada. Na tara, warin gaba. Na 10, fitar farin gari-gari lokacin jima'i. Na 11, ɗaukewar ni'imar jima'i. Na 12, toshewar mahaifa. Alamomin infection a jikin namiji: Na ɗaya, saurin inzali. Na biyu, ƙarancin maniyyi. Na uku, ƙaiƙayin matse-matsi. Na huɗu, ƙuraje a kan kaciya ba sa ruwa ba sa ciwo. Na biyar, ƙanƙancewar gaba matuƙar mutum baya istima'i. Na shida, ɗaukewar sha'awa. Na bakwai, fitar farin ruwa. Na takwas, wani abu ya ringa yawo a jikinka kamar kiyashi. Na tara, matse matsin mutum yana gari-gari ko lema mai ƙarni. Na 10, fitsari mai zafi. Na 11, tsatstsagewar fatar azzakari. Na 12, rashin gamsar da iyali. Mai buƙatar magani haɗaɗɗe zai iya kiran mu akan wannan nambar: 08147748390 ko 09024725022, ko ta WhatsApp ne don neman shawara ko magani. Kuma za mu iya aiko ma ko'ina ta hanyar bawa direbobi masu safarar kaya zuwa jihohi daban-daban. Lafiya dai ita ce jarin ɗan adam.